Aka tabbatar sun kamu da cutar guda biyu a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Abdulaziz Adam ne ya bayyana haka a birnin Lokoja ranar Litinin. A cewar sa, an tabbatar da kamuwa da cutar kwalara biyu, wanda ɗaya daga cikinsu ya warke, wani kuma yana samun magani yanzu haka. Ya ce yana sai da cewa jihohi 31 da suka hada da birnin tarayya Abuja na fama da annobar cutar kwalara, wanda hakan ke alamta cewa ragowar jihohin guda shida suna da annobar, amma ba ta wani tasirin a zo a gani a cikinsu ba.
Adadin waɗanda suka mutu a harin ƙunar bakin wake da aka kai ranar Asabar a yankin Gwoza da ke jihar Borno ya kai 32, yayin da aka sallami 14 daga cikin waɗanda abin ya shafa, sai kuma 26 da ke ci gaba da jinya a asibiti. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shine ya bayyana hakan a jiya yayin da yake zantawa da manema labarai bayan da ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka mutu da kuma jajanta waɗanda harin ƙunar bakin waken ya jikkata. Hare-haren waɗanda ake zargin wasu mata ne 'yan ƙunar bakin wake suka kai a ranar Asabar sun kai harin ne a wurin bikin aure da asibiti da kuma wajen yin wata sallar jana'iza a Gwoza da ke kusa da kan iyaka da Kamaru.
To da cikin labaran na barka da su ba, ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya sha alwashin cewa Sanata Ireti Kingibe mai wakiltar babban birnin tarayya Abuja ba za ta koma majalisar dattawa a shekarar 2027 ba. Ya bar da martani ne akan kirarin da sanatar ta na cewa mazauna babban birnin tarayya Abuja ba sa jin daɗin ayyukan da Wike ke gudanarwa. Kingibe, wadda ta bayyana haka wata da aka da ita a gidan talabijin, ta yi zargin cewar ministan baya mayar da hankalinsa kan abubuwan da suka shafi bukatun mazauna Abuja yayin da ake fama da rashin asibitoci da makarantu da kuma ruwan sha. Sai da martanin da mayar mata yayin kaddamar da wata tashar motar bas ta zamani da ke Mabusha Abuja, Wike ya ci tuni mutanen Abuja suka dawo daga rakiyar ta ko za su sake zaɓar ta ba shekara 2027.
A nan kuma shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta Farfesa Mahmud Yakubu ya ce hukumar ba ta da ikon gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi sai dai a babban birnin tarayya Abuja. Yakubu ya bayyana haka ne a yayin wani taron kwana biyu na ƙaddamar da sabbin kwamishinonin zaɓen hukumar waɗanda aka so yi jiya a Legas, da yake mayar da martani kan batun baiwa hukumar zaɓe ta ƙasa damar gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a ƙasar nan. Shugaban hukumar ya ce magana ce da ta shafi kundin tsarin mulkin ƙasa. A cewarsa, muddin ba a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa kwaskwarima ba, ta hukumar INEC za ta ci gaba da shirya zaɓukan ƙasa da na jihohi ne kaɗai ba tare da na ƙananan hukumomi ba.
To a wani ɓangaren kuma, Real Admiral Alison Amechi na Madueke ya roƙi kotu da dakatar da tsohuwar matarsa Designer Alison Madueke daga yin amfani da sunansa na farko Alison da sunansa na biyu Madueke, biyo bayan rabuwar auren su shekaru 2 da suka gabata. Ya yi fatan kotu za ta umarci uwar gida Designer ta koma yin amfani da sunan take yin amfani da shi kafin aure mai suna a gama, sannan ta wallafa sanarwa jaridun Najeriya da kuma Ingila. Tsohon sojan ruwan mai ritaya a cikin koken nasa ya bayyana cewa wanda yake kara na fuskantar zargin almundana ta maƙudan kuɗaɗe wanda ake ci gaba da gudanar da shari'ar yanzu haka. Ya ce ci gaba da yin amfani da sunanta da tsohuwar matarsa ke yi na ci gaba da zama wani abin kunya wajensa da kuma zubar masa da kima.
Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Legas ta ce haramun ne hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta bayyana uwar gida Margaret, matar tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, a matsayin wadda ake nema ruwa a jallo. Mai shari'a Deinde da Belu ya bayyana haka ne a lokacin da yake yanke hukunci kan wata buƙata ta musamman da mai ɗaki Emefiele ta shigar gaban kotun. Kotun ta kuma umarci hukumar EFCC da ta biya ta naira miliyan 3 a matsayin diya na tauye mata haƙƙinta. Mrs. Emefiele ta maka hukumar EFCC da shugabanta a gaban kotu saboda bayyana shi a matsayin wadda ake nema ruwa a jallo tare da wallafa hotonta a shafin hukumar na intanet ba tare da wani umarni da kotu ta bayar ba.
Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 8 kenan na safiya unguwar Gwagwarwa da ke cikin birnin Kano, 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya tafka mahara kan labaran nan yanzu yanzu a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. To a ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke na baiwa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump kenan wani ɓangare na samun rigar kariya daga tuhumar da ake masa matsayin wata babbar barazana. Shugaban na Amurka ya bayyana hukuncin a A matsayin wani mummunan zalunci ga Amurkawa. Tun da farko Trump ya yaba da hukuncin kotun a matsayin babban nasara ga tsarin demokuraɗiyyar Amurka. A jiya ne alƙalan kotun kolin suka bayyana cewar tsohon shugaban ƙasa yana da rigar kariya daga tuhume-tuhume da suka shafi ayyukan gwamnati, amma kuma ba shi da wata kariya kan laifukan da suka shafi na ƙashin kansa. Ta nan gaba kaɗan za mu je ga fagen kasuwanci da kuma wasanni har ma da rana mai kamar ta, sannan za mu leƙa ga fagen hasashen masana yanayi a da cikin labaran namu na barka da asuba na aka biyo musanna hankali, amma za mu je ga sashin talla.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wani kamfani mai suna Tantita Security Services Nigeria Limited ya yi zargin cewa wasu manya-manyan kamfanonin mai suna siyan man diesel daga haramtattun matatan mai a sassa daban-daban na yankin Niger Delta. A rahoton da aka fitar, babban darakta a kamfanin Tantita ya bayyana cewa a halin yanzu ana samun manya-manyan kamfanoni na mai na cikin gida har ma da na ƙasashen ƙetare waɗanda suke siyan diesel daga haramtattun matatu, inda ya bayyana hakan a wani taro da aka gudanarwa na kamfanonin mai da iskar gas na mako guda da ake yi a halin yanzu a birnin tarayya Abuja, inda babban daraktan kamfanin mai suna Kaftin Waradi Enishu ya bayyana cewa batun yadda ake kame-kame da kuma rarrafe haramtattun matatu da ake samu a sassa daban-daban na yankin da Delta shine babban dalilin da yasa ake cigaba da samun hauhawar farashin man diesel a wannan ƙasa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni kenan za a ji cewar tauraron dan wasan ƙwallon duniya Cristiano Ronaldo kenan ya barar da bugun daga kai sai mai tsaron gida yayin wasan da suka kara kenan a jarida cewar ƙasar tasa ta Portugal ta samu nasarar doke Slovenia da ce 3-0 bugun finarita zagaye na biyu na gasar cin kofin nahiyar Turai ta bana. Mai tsaron ragar Portugal Diego Costa ne tsare tare kwallaye uku da aka so jefa masa raga. An tashi wasan babu ci bayan mintuna 120 da aka ana wasa tsakanin ɓangaren biyu kafin a je bugun daga kai sai mai tsaron raga. A wani ɓangaren kuma tauraron dan ƙwallo Atalanta Ademola Lookman ya samu kyautar gwagwan dan wasan ƙwallon ƙafa nahiyar Afirka jerin kyautuka da aka bara ƙasar Ghana.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa da yardar Allah birnin Kanon Dabo da Katsina za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 34, yayin da Bauchi da Gombe za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Benin da ke jihar Edo da Uyo da ke jihar Akwa Ibom za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Abeokuta da ke jihar Ogun da birnin Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 29. Idan muka leƙa ƙasashe na ƙetare, birnin Dakar da ke ƙasar Senegal da Yaounde da ke ƙasar Kamaru za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 28 da 32.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta biyu ga watan Yulin 1998 aka amince a saki fursunonin siyasa a Najeriya bayan tattaunawa da aka tsakanin tsohon shugaban kasa na mulkin sojar Abdulsalam Abubakar da tsohon sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Kofi Annan. Zalika a rana irin ta yau kenan amma shekara 2015 wani abin alhini ya faru a yankin Irawa da ke unguwar Ojo a Benin Yoko bayan da wani kwale-kwale kenan ɗauke da ƙananan yara 'yan makaranta ya nutse a cikin teku. Masu aro gaba kiɗe labaran kenan, sai kafin mu sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar kamfanin KEDCO ya yanke layin wutar lantarkin jami'ar Aliko Dangote da ke Wudil sakamakon tallin bashin da yake bin su. Ministan Abuja ya lashe takobin cewar sanatar Abuja Kingibe ba za ta koma kan kujerarta ba a zaɓe mai zuwa. Tsohon mijin Diezani ya nemi kotu ta hana tsohuwar matarsa yin amfani da sunansa. Daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka ya bayyana hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke akan Donald Trump a matsayin yiwa tsarin doka zagon ƙasa.
Juriya ke hana kuka, ke hana jaki kuka, ba rashin jin zafin duka ba. Juriya ke hana jaki kuka, ba rashin jin zafin duka ba, karin maganar kenan wannan rana. Kola wani Omoni ne ta ce su sai kuma Muhammad Fadil Sale da sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Ita Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.